Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
A ranar Alhamis 15 ga watan Disambar shekarar 2022, Kotun Shari'a ta yanke hukuncin kisa ga malamin addinin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. A wannan rahoto da kafafen watsa labarai suka tattaro abinda wasu daga cikin malaman Musulunci suka faɗa kan hukuncin da Ibrahim Sarki Yola ya zantar. Dr. Ibrahim Disina, shahararren malamin addinin Musulunci a garin Bauchi, yana cikin waɗanda suka fara yaɗa lamarin, amma bai ce komai ba a kai. Shi kuma Dr. Kabir Asgar, a rubutunsa da ya a Facebook, ya yi godiya ga wannan gwamnati ta jihar Kano kan wannan shari'ar malamin addinin da ɗaukacin al'ummar musulmai. Malamin yake cewa alƙalin ya yanke hukunci da ya faranta wa al'umma rai. A ƙarshe ya ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a samu ƙarfin gwiwar zattas da kisan. Shi kuwa Rabiu Rijiyar Lemo ya ce abubuwan a fili suke. Muhammad Rabiu Rijiyar Lemo ya yi tsokaci akan shari'ar, inda ya ce tun farko Abdul Jabbar Nasir Kabara ya yi kalaman ɓatanci akan manzon Allah. A cewar Dr. Muhammad Rabiu Rijiyar Lemo, malamin ya gagara nuna inda lafazin ya zo a littafan Musulunci. A ƙarshe yake cewa gaskiya ta yi halinta. Shi kuwa Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto cewa yake ranar farin ciki ne ga muminai. Malamin hadisi a Sokoto ya ce jiya da rana ce ta farin ciki ga muminai saboda an kare kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa. Shi kuwa Farfesa Ibrahim Makari yana ganin bambancin siyasa ya jawo aka zantar da wannan hukunci akan Sheikh Kabara ba komai ba. Ibrahim Makari ya ce a tarihi mafi yawan waɗanda aka kashe da sunan zindiƙanci ba shine asalin laifinsu ba, illa iyaka ana fakewa ne.